Ka daure kai mana subscribing idan wannan ne farkon shigowarka wannan tasha ta mai albarka. Sannan ka daure kai mana liking da share na wannan bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiya na a wannan tasha mai albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. So insha Allahu Rabbi, a yau muna tafe da update a kan Pi Network. So idan ka san kana yin Pi Network, wannan bidiyon naka ne, don haka sai ka tsaya ka saurara daga farko har ƙarshe. A wannan bidiyon, insha Allahu Rabbi, zan yi maganganu guda biyu. Na farko shine game da waɗanda suke yin complain cewa idan sun zo lokacin mining nasu ya ƙare, sun taɓa za su sake yin mining, so yana nuno musu ainihin alama kamar haka. So zan yi bayani dangane da wannan. Sannan abu na biyu shine game da waɗanda already an yi musu, an tura musu transferable balance nasu, so amma kuma sai dai sun wayi gari sun ga babu shi a wajen transferable din, so maybe ko ya koma cikin ainihin unverified token nasu na Pi Network. So insha Allahu Rabbi, a wannan bidiyon zan yi magana akan waɗannan abubuwan guda biyu, kuma yana da kyau mutum ya tsaya ya saurara, saboda in ɗaya bai faru da kai ba, ɗaya zai iya kasancewa da kai. So abu na farko, a yau ɗin nan na yi receiving na ƙorafe-ƙorafe game da wannan abun, wanda za a nuna maka wannan fuskar kamar yadda kuke gani, cewa mutum ya yi confirming na cewa wannan wallet ɗin nashi ne. Kuma abun da za ku yi mamaki shine, ko da a ce ba a yi approving na KYC naka ba, so za su nuno maka haka. Shine babban abun mamaki. So sai dai kuma faruwar hakan akwai 'yar matsala gaskiya, saboda na ɗan yi 'yan bincike. So dai abin dai da na fi karkata a kai shine, idan har aka nuno maka wannan abun, so gaskiya akwai 'yar damuwa. So don haka idan ka ga sun nuna maka wannan abun, so kar ka sake ka ce za ka yi confirming ko kuma ka ce za ka yi canjin. Kuma sannan za su iya tura maka da ainihin mail ta Gmail ɗin da ka yi amfani wajen creating na account naka. So idan ka ga email nan ma, kada ka ce za ka je ka ce za ka yi confirming na wani link, ko kuma su ce tambaye ka a passphrase naka, so kada ka sake ka yi confirming. So wannan shine update ɗinmu na farko kamar yadda na faɗa mana. So amma akwai wani abu da zan ɗan yi don na ja hankalin mutane. So misali a ce a nan idan ka zo za ka yi confirming, zai nuna maka za ka je ka shigar da passphrase naka kamar yadda za ku gani. So kar ka sake ka ce za ka shigar da wannan passphrase domin ka ce za ka yi confirming. Idan kuma hakan ta kasance da kai, akwai hanya mafi sauƙi da za ka yi domin ka tseratar da kanka ga sharrin wayannan scammers ɗin, wanda suna da hanyoyi da dama da suke amfani da ita wajen yin scamming ɗin token ɗin mutane na Pi wanda suka tara da wahala. So don haka akwai hanyar da za ka je ka bi, sai ka je, musamman ma ga waɗanda already ba a yi musu migration ba, so sai ku je ku canza wallet, ku creating sabuwar wallet, amma ba ta wannan hanyar da suka nuna muku ba a daidai nan kenan. So zan nuna muku hanyar da za ta fi wajen ku je ku creating na sabuwar wallet, kuma sannan ku ƙara tabbatar da cewa wallet naku da passphrase naku yana cikin tsaro, kuma kuna cikin aminci, ba ku da wata damuwa. To da farko, kamar yadda za ku gani, wannan shine application da muke mining na Pi kenan. So abin da za ka yi a nan don ka ƙara tabbatarwa da kuma tsaron dukiyarka, so bayan ka zo za ka shiga wajen da aka sa mainnet ɗin nan. Bayan ka taɓa wajen mainnet, zai kawo ku waje kamar haka, inda a nan za ka ga unverified balance da kuma transferable balance da dai sauransu. So kai tsaye za ka shiga wajen da aka sa mainnet checklist. So bayan ka shigo a nan, muƙaddara cewa wannan tsautsayi ya same ka na kan cewa sun ce kai confirming, ka yi confirming. In dai har ba su yi maka approving na KYC naka ba, ni already KYC na approve ne. So abin da za ka yi shine za ka zo zuwa wannan ainihin mataki na ukun kenan, nan kenan. So za ka yi clicking zuwa kan shi. Bayan ka yi clicking, zai kai ka wajen da zai ce ka saka passphrase naka domin ka samu damar shiga kan wallet naka. So abin da za ka yi a nan shine za ka yi creating na sabuwar wallet, wanda da shi ne za ka koma ka ci gaba da amfani da ita. So bara network ɗin nan ya ɗan gama wannan searching ɗin.
To zai nuno wa mutum waje kamar haka. So kada ka yi amfani da wannan passphrase ɗin wanda ka san ka yi amfani da shi wajen yi musu confirming. So kai tsaye ka zo ka yi creating na new wallet a nan, wanda bayan ka gama kai tsaye za ka yi connecting ɗin shi da ainihin Pi Network browser naka. So bayan in dai har ya yi, za ka ga sabuwar wallet address naka a daidai nan ya canza da wancan tsohon kenan. So za ka ga ya zama na cewa ya canza. So in dai har kai haka, so ka kare kanka daga sharrin wa'yancan. Sannan sai wajen wannan sign acknowledgement ɗin nan, to receive and complete token ɗin nan. So shi ma yana da matuƙar kyau mu kula da wajajen kamar yadda za ku gani. So wannan akwai bayanai dai a nan wanda insha Allah ta nan ɓangaren mutum bai da wata matsala. So sai gaɓar da za ta kai mu gaba ta biyu, ita ce wanda suka ya zama da cewa an tura musu token nasu a transfer. So akwai wanda already an tura musu token nasu a transferable, so kuma sai daga baya za su ga cewa an mai da shi unverified balance. To hakan tana faruwa ne domin ƙara tabbatar da tsaro na Pi ɗin ainihin community na team ɗin Pi Network. So wasu an kwashe musu, wasu ba a kwashe musu ba. Amma duk wanda aka kwashe mai ɗin nan, so ya je ya tabbatar ya bi wannan process ɗin da na nuna na wajen duba wallet naka, ka tabbatar da cewa wannan wallet ɗin taka ce a wajajen, sannan ka ci gaba da jira. So idan har ka tabbatar da cewa waccan wallet ɗin taka ce, baka kuma da wata matsala, so insha Allahu rabbi idan ka je ka yi ƙoƙari kai updating na application ɗin, idan outdated ne, so insha Allahu rabbi za ka ga transferable balance naka ya dawo, kuma sannan za ka ga cewa yana akan ainihin lokacin da za a yi maka ainihin migrate zuwa mainnet. So kusan dai wannan update ɗin su ne guda biyu wanda muke tafi da su. So don Allah yan uwa mu kiyaye sosai, musamman ɓangaren passphrase namu da kuma wallet. Kada a ce mu ga wani link ko kuma a ce mana mu sa phrase recovery namu. Su Pi Team Network ba sa tambayar passphrase ko wani abu in dai bai shafi wajajen nan ba. Shine za su tambaye ka domin ka shiga ko kuma ka yi activating na wallet naka. Don haka mu kiyaye ƙwarai da gaske. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, a taimaka a yi mana subscribing, a yi mana share ɗinsa, sannan kuma a yi follow na account ɗinmu da liking. Allah ya ba mu sa'a.
Muna godiya da kallon wannan bidiyon, sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba insha Allah.